محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya isar muku akan lokaci. Insha Allah za mu kawo muku Arba'una Hadith wanda Sheikh Ja'afar Mahmud Adam ya gabatar a lokacin rayuwarsa. Muna roƙon Allah ya yi masa rahama. Za mu kawo muku shi a wannan tasha tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Fatan za mu ci gaba da bibiyan tashar mu na Hadith Hausa TV domin samun shirye-shiryenmu baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da malam. Fatan za mu yi saurare lafiya.
Sai hadisi na gaba, wato hadisi na bakwai. الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة ثلاثا. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله عز وجل ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. حديث عن كربو أبو رقية، sunansa shine Tamim ibn Aus, wanda Hausa yake cewa wai Tamimu bin Nun, Tamim bil Mim shine daidai din sunan. Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi, kala ya ce: addinun nasiha. Wato ya nuna haka har sau uku, addinun nasiha, addinun nasiha, yana maimaitawa har sau uku, yana cewa addini nasiha ne, addini nasiha ne. Qulna: liman ya rasulullah? Sahabbai suka ce: gawa addini ke zama nasiha? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: lillahi, nasiha ne ga Allah, wa li kitabihi, nasiha ne ga littafinsa, wa li rasulihi, nasiha ne ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, wa li a'immatil muslimin, nasiha ne ga shugabannin musulmai, wa ammatihim, sannan kuma nasiha ne ga dukkan mutane, ɗaiɗaikun mutane gaba ɗaya. To me ake nufi da nasiha? Galibi dai mu idan an ce nasiha, wani yayi nasiha, me ake nufi? Wani ya tashi yayi wa'azi ko ya tunatar. Wannan ba shine kalmar nasiha ba. Nasiha ba haka take nufi ba a larabci. Abinda larabcin kalmar an-nasiha ko an-nushu yake nunawa shine tasfiyatun nafsi lil mansuhi lahu, tasfiyatul qalbi wa tanqiyatun nafsi lil mansuhi lahu. Tace zuciyarka, wanke zuciyarka dangane da wanda aka ce kawo masa nasiha din. Da haka sai tace zuciya ya sha bamban. Idan ya zanto tace zuciya lillahi, ga Allah kenan, kar ka sanya ma Allah kishiya a cikin zuciyarka. Al-imanu bi wahdaniyatihi, bi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Ka wanke zuciyarka gaba ɗaya domin Allah, ta yadda babu wani Allah a cikin zuciyar, baka sa wa Allah kishiya ba cikin zuciyarka. Idan ya zanto nasiha ga littafin Allah, ya zanto ka yi imani da littafin, ka yarda babu wani littafin da ya fi shi girma ko mutunci a nan gidan duniya. Kana ƙoƙarin karanta shi, kana ƙoƙarin fahimtar abin da ke ciki, kana yin imani da dukkan abin da Alqur'ani ya kawo na hukunce hukunce. Shine ya zama annasiha li kitabillahi kenan. Ka wanke zuciyarka game da mu'amalantar littafin Allah, baka taɓa tsammani ba, baka taɓa zato ba, ba kuma za ka taɓa yi ba cewa akwai
Masha Allah, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan Taku a koda yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.